Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake Fatima, barkanmu da dawowa. Kasancewar yau Litinin, yawanci jaridun sukan tattaro ababen da suka faru ne a ƙarshen mako, yawanci su ne manya-manyan labaransu. To bari mu waiwaya mu dubi mu ma nan ɓangare, mu ɗauki manyan labarai guda uku. Mu ɗauki ɓangaren ita wato kotun musulunci da ta da hukuncin kisa kan Malam Abdul Jabbar a ta hanyar rataya, da kuma maganan kwamitin Gudaji Kazaure wanda har yanzu yana ci gaba da ɗaukan hankalin al'umma da ma duniya gabaki ɗaya, musamman ma da ya bayyana a shirin na Brekete Family da ake yin sa a nan birnin tarayya Abuja. Sai kuma magana ta Miyetti Allah da suka caccake shugaban kasa Muhammadu Buhari, suka ce ai yayi watsi da su, sun taimake shi, sun goya masa baya, amma ya yi watsi da su daga ƙarshe. To wayannan su ne. Mu fara da batun Malam Abdul Jabbar.
No.
Mun ga kiki kakadin da aka jima ana ta yi tsakanin sa sa'insa da aka ringa yi, sabanin fahimta ya shiga tsakaninsa da wasu mashahuran malamai a jihar ta Kano, wanda suke ganin cewar a yanda suka zarge shi cewar yana batanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani ɓangaren kuma da aka fitar sai suna cewar a'a fa ba a fahimci Abdul Jabbar ba, yana kare martaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ko da lokacin da aka zartar da hukuncin ba an ga bidiyon sa da yake ta yawo a shafukan sada zumunta inda yake yabon annabi, yake yin kalamai masu kyau akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutumin da ya wannan shine kuma za a wasu suke alakanta wannan hukuncin da cewar akwai siyasa a cikinsa, kasancewar dama yana sa isa da wato shi gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje, inda wasu malamai wanda suke ganin cewar malamai ne ɓangaren gwamnati sun goyi bayan wannan abu 100%, wasu kowa ya tofa nashi albarkacin baki. Bari mu fara buga kai mene ne ka fahimta dangane da duk wanda ke tafi da wara.
Malam Abdul Fattah, a tarihi an yankewa sarakuna sun yanke waɗansu mutane hukunci.
Na'am.
Amma mafiya za ga cewa akwai siyasa a cikin al'amarin. Misali a daulolin addinin Kirista za ga an yankewa Galileo hukunci na kisa, wanda yake cewa wai ya ce duniya ne ke juyawa ba abin nan ba.
Na'am.
Amma kuma sai aka yamma ce kuma bayan wannan duniyan ma akwai waɗansu duniyoyi wayanda yanzu hatta a firamare akan gano su, Mars, Jupiter da sauransu. Amma a lokacin da yake yana da matsala da shugabannin lokacin aka yanke masa hukuncin kisa.
Saboda kowane dalili?
Eh, saboda an ce wai yana ƙoƙarin ya karkatar da imani da Annabi Isa. Kamar an zarge shi da kaman kafirci a wancan addini. Sa'annan an samu Hallaj, wani shehin malami sufi, wanda shi kuma ya sa rigan sufaye a cikin maganganun sai ce ana alhaq, ni ne gaskiya. Sai aka ce to lallai Allah ne gaskiya, saboda haka ya ridda. To kuma ya je ya cire kayan tasawuf din, ya zo ya ce to yanzu in na sake faɗa haka na ridda, amma wancan ina duniyar tasawuf ne, wata duniya ne ta ilimi daban. Amma duk da haka malaman lokacin da gamayyan sarakuna da malamai wayanda suke ga ya hana su rawan gaban hantsi suka ce gashi gashi, wanda kuma ma har ma da aka yanka shi a ga jininsa yana kamar rubuta kalmar shahada. To kaga kenan duk waɗannan abubuwa da ake yi dama sun samo asali ne cewa akwai siyasa a cikin lamarin. Na farko malamai za su taru su tula ma shugaban lokacin ƙasa su ce sai ya kashe wannan mutumin. Kusan abin da ya faru da yi kusa ya faru da Malam Mujodumo a Katsina shekarun da kamar shekaru 700 da wani abu, a kusan shekaru 800 da musulunci ya tafi Katsina, wanda a lokacin ana ƙoƙarin a gina masallaci na farko na Juma'a wanda yake har yanzu yana nan, ya zama kamar shi ne minaret wani mai ɗan hawa ɗaya haka nan, masallacin Gobarau. A lokacin aka yi ƙoƙarin a gano ina alƙibla take. Wannan malami ya ce kaza, wannan malami ya ce kaza, shi kuma ya zo ya ce ga ƙibla. Ana ta jayayya, to cikin taimakon Allah da ya yi wani taswira a ƙasa ya yi addu'a sai aka ga Kaba a wajen, kuma sai aka ga ashe inda ya nuna ɗin sai tun Kaba ne. To daga nan malaman suka shiga, duk da ba a ce shi ya zama limami ba, amma daga nan malaman suka ga zai hana su rawar gaban hantsi, suka yi ta ƙoƙarin kaza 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 da sauransu. Har ma cikin yardan Allah sai ya ji kaman garin ma ya fita a kansa don wannan tsangwama da ake nuna masa. Saboda haka wata rana ya tattara almajiransa wa nasa wa nasa ya ce su bar garin kawai. Suka bar garin sai suka yi wajen yankin Bakori ta yau ɗin nan, suka sauka wani gari da ake ce masa Guga. Hashi sarkin Guga ya tambaye su me suke wannan, don shi yana bautan gunki lokacin.
Suka ce, ya ce addinin musulunci ne ya ga ya ce to shi ma tunda ba su bautan komai ya za su karɓi wannan addini. To har ma lokaci yake cewa ka gani, yake nuna cewa da ya zauna a Katsina da bai san abin da zai faru ba. Ya ce kun ga alhamdulillah, sunan sarkin Katar. Ya ce alhamdulillah gashi mun bar Katsina mun yi gamo da Katar.
Na'am.
Daga nan Hausa suka samu gamo da Katar.
Gaman Katar.
Na'am.
Yawwa, gam da Katar. To kaga shi ma da ya kasance a wajen domin hassada na malamai da zai samu matsala. In muka dawo kan batun Malam Abdul Jabbar, ba zai yiwu a ce mutumin da ya rubuta a muƙaddima wanda yake duk wani boɗoɗo da waɗansu hadisai da ba su inganta ba wanda suka jingina manzan Allah, mutumin ne ya ƙoƙari ya kore su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sa'an nan ya zo ya jawful fara ya kore dukkan wani datti da ake ɗora manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A faɗi wani abin da ko da limamin zamani ne ya yi za a ƙalubalance shi a ce manzan Allah ya yi. To abin da suka yi a wannan lokacin wani abin nan ne. Kaga shi gwamna ɗin za mu dawo maganganun da yi ka gane cewa ba wai zagin manzan Allah ne damuwansa ba, ba bacin manzan. Na farko ya yi bayani a gaban jama'a a wannan a gaban malamai ya ce ba za mu bar wani mutum ya girma ya yi ƙarfi kamar yadda wani mutum ya yi ƙarfi a Kaduna ba. A ga lokacin yana reference to Malam Zakzaki kenan ya buwayi jama'a.
Zakzaki.
To kaga wannan ya nuna maka ɗaya kenan. Na biyu kuma a kwanan nan da aka yanke hukunci din, shi gwamna ya ce yana sauri a kawo masa ma takarda ya sa hannu.
Ya sa hannu haka.
Kuma kaga wanda ba haka ya kamata ya kasance ba. In aka yanke wa mutum hukunci ba ma na kisa ba ko na ɗauri, akan ba shi lokacin da zai appeal ya ɗaukaka ƙara. To amma shi domin ya ji yadda ya daɗaɗa rayukan waɗanda suka sa shi wannan aiki. To kuma shin ɓatancin ne ko ba ɓatanci ba ne? Lokacin da Salman Rushdie ya yi rubutunsa na wani littafi da ya kira Ayoyin Shaiɗan, duk duniya an tashi an yi zanga-zangogi. Su waɗannan da suke kan gaba ɗin yanzu, har wani bawan Allah wali ya yanke masa hukunci a wannan lokacin. To waɗannan yanzu da suke ce a kashe Abdul Jabbar, su suka ce a'a, kar ma a kashe shi, don saboda ba wanda suke so ba ne yanke hukunci din ba. Kaga ɗaya, a Kano an samu wata ta yi subul da baka ta faɗi maganganun ɓatanci wanda ba musulma ba ne, waɗansu kuma a caji ya ɗauke suka je suka kashe ta. To kaga gwamnan nan, da same gwamna ɗin, shi ya je har garin su ya je biya diya, ya ce ya ɗauki nauyin abin nan ɗinta manzan fata zaga.
Na'am. Mm.
Kamar misali mutum ne ya ce la ilaha illallah, sai aka ɗauki to suka ga ya za su biyar da ya za su yi ƙoƙari su yi maganin shi, tunda sun nuna sun ajiye gaskiya, sun ajiye tsoron Allah.
Mm.
Sai suka ɗauki, sai aka samu wani mutum ya je yayyanke maganganun Malam Abdul Jabbar, ya yayyanke. Za ka ji in ka saurara karatuttukan da ya na shekara da shekaru aka yanke, zai ce tun a wannan wajen ya yanke masa hukuncin karatunsa na ɓata, me kace Abdul Jabbar, sai a yanke inda ya faɗa. Misali inda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai a sa la ilaha.
To.
Na'am.
Kagan kace la ilaha illallah, sai kai shi kotu suka ce ya ce babu Allah ma, ba abun bauta.
To.
Tunda ai kaga da farko sai ka ce la ilaha. Kaga wanda ya faɗa haka me yake nufi? Yana nufin babu abun bauta.
Ƙwarai da gaske.
To sai aka yanke illallah,
Na'am, sai aka ɗauko wancan.
sai aka ɗauko wancan. Kaga da aka je gaban kotun kuma ya ce kotun la ilaha illallah. Kaga da ya kamata a saurari abin da ya ce, aka ce a za a hukunta shi akan wancan abu.
Na'am.
Akwai wata aya Alkur'ani da ke kai wanda kake cewa an sauka maka da Qur'ani majanuni kake, kai mahaukaci ne.
Na'am.
To a zo wajen fassara Alkur'ani wani na tafsiri zai ce kai wanda aka sauka mahaukaci ne kai, shikenan sai a yanki wannan magana. Aya ce fita Alkur'ani, ya ce gashi ya ce annabi mahaukaci. Wai ya zubillah.
Subhanallah.
To waɗannan abubuwa su ne aka yi su, aka ƙuƙƙulla, aka je shi kuma alƙalin maimakon ya lura da abubuwa. In shari'ar musulunci ne, abin da ake shi ne in kai an zarge ka da ka faɗi abu ne ko ba aikatawa faɗa.
Mm.
Shari'a da muka sani akwai hukuncin faɗa, akwai hukuncin aikatawa. Idan mutum ya je ya kashe mutum, ga mutumin nan a kwance, sai ya zo ya ce ni ba ni na kashe shi ba, in shaidu suka tabbata shi ya kashe shi, to za a masa hukunci.
Na'am.
Amma idan mutum ya je ya ce ya ridda, ya bar musulunci, to in aka zo ya dawo ga alƙali ya ce to gashi zaman ya kar da ka bar musulunci a daula ta musulunci, sai ce ni ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan, sai alƙali ya ce to ya tafi abinsa,
Mm. Shikenan.
Ya dawo.
ya dawo musulunci. To nan aka ce gashi na farko Babansa malami ne wanda ya rubuce-rubuce a kan san manzon Allah, Sheikh Nasir Kabara.
Sosai.
Duk duniya ta san marubuci ne.
Sosai. Sosai.
Shi ɗin kuma masallaci yake da shi wanda kullum sai an kira manzon Allah aƙallanta sau nawa. Domin ana kiran sallah sau 5 a ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Gaskiya.
A cikin tayya in mutum miliyan ne suka zo masallacin, to kowa a tayyansa sai ya ambaci manzon Allah. Shi kuma shi yake limanci a wajen. Kuma duk lokacin da zai yi magana ya buɗe karatunsa, bayan ya yi ta'awizi da shedan, ya yi bismillah, kuma sai ya yi salati ma annabi aflalar salatu wassalamu alaihi. Ina aka samu batun batanci ga manzon Allah? Shin babu yaron da ya ce da ya je ya kwatanta manzon Allah?
Mubarak. Mubarak.
Yawwa, ya nuna wani fasto ya ce ya ba manzon Allah, ya ce gara ma wannan faston ɗan Najeriya ne. Yau an yanke masa hukuncin kisa, sai ga waɗansu maluma sakarkaru masu wai sa rawani sun zo suna cewa wai a kashe wannan, azartar masa da hukuncin kisa. Har ma na ga in sahhat tabir kanin wansa wanda suke uba ɗaya ya zo ya walakanta kansa a duniya, wai a sauri a gaggauta yanke hukuncin nan. Kai ka ce ƙasar ba ta da doka. Wannan shari'a ne na penal code, batun musuluncin nan ba wai abu na shari'a ce ta penal code da aka kirkiro ta a Sudan. Tura sun kirkiro ta a Sudan ne, suka sirka musulunci, suka kira ta shari'ar musulunci. Don me? Domin su nuna ma jama'a cewa shari'an bature ta fi ta musulunci adalci. Domin aka je shari'an bature, in yanzu suka kai appeal shari'an kotun bature, ita za ta bi abubuwan ne dalla-dalla. A kotun an ji alkalin ya ce shi fa zai yi abin da aka ce ya yi. Me aka ce maka? Wannan yana nan duk recorded.
Na'am.
Kuma inda kotun bature ne yanzu ya je, akwai abubuwan da ya zargi alkalin da yawa wanda da ya kamata daga zargansa zai ce to ni na cire hannuna a kawo wani shari'a.
Wanda kuma za a mai da hankali a kansu.
Duk aka ya ce ba mu kai ɗinnan kaza ne, ka ce kaza wanda bai dace kai kaza ba, ya ci kuma gaba. To kaga kenan a shari'ar bature an kirkiro penal code ne domin a nuna maka cewa shari'ar bature ta fi shari'an musulunci adalci. Domin yanzu ma abin da ake ƙoƙari a nuna maka kenan, shari'ar musulunci ta murguɗa maganganunsa, ta murguɗa maganganunsa, amma zai je wajen shari'ar bature, ta yi in appeal ya je ma, wanda ma zai saurari shari'an ta yi ba musulmi ba ne, amma zai ce to kai me ake zargin ka? Wai an ce na ɓaci kaza, aflalu salatu wassalamu alaihi. Haka ɗin ne? Wannan shari'a ma bai wuce a yi ta a minti 30 ba, amma an ja ta don saboda siyasa shekara ɗaya da wata ya kai ya kusan kai wata 7. A yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Saboda haka wannan shari'a in masu ɓata manzan Allah suke yi, akwai wanda muka faɗa, Mubarak ake ce masa, kuma ma ba wannan ba, cewa ma yake kar a yi ma addini, cewa ma yake wa iyazu billah manzan Allah ya zalunci ya kawo duniya.
Ƙwarai da gaske.
Subhanallah.
Amma aka bar shi yanzu haka yana Kaduna yana tare jama'arsa. Ko mu dawo kuma kan dokokin Najeriya. Akwai addinin da dokar Najeriya ta zaɓa ta ce sai shi za a yi?
Lallai kan babu.
Babu. Saboda haka idan mutum ya ga dama abin, akwai wanda ya rubuta, akwai in an ce yana zagin sahabbai ne, akwai wanda ya ce Sayyidina Ali munafiki, ba a taɓa hana shi zuwa Kano ba. Bai tsaya a nan ba, kuma ya rubuta cewa iyayen annabi yan wuta ne.
A'uzu billahi.
Eh.
Kuma yana cewa da harkokinsa na addini.
Yana nan kuma yana nan kuma yana abin nan, yana nan ba a ce masa in Kano din haka take son annabi, to ai da ya ce to ta hana shi zuwa. To ko ba haka menene na mai da masallacensa gani? Ashe dama ana da masallaci? Wanda ya zagi annabi mai haɗa da musulunci? Ashe dama ana da masallaci? Ashe dama ana da littattafa? Ashe dama can musulmi ne? To me haɗa da annabi zai ɓaci abin? Ku ce yayi magana ma, duk ran da zai magana a kotun ma sai yayi ta'awizi, yayi basmala, yayi salatin annabi, kuma ya zagi manzo. Saboda haka wannan hukunci ne na siyasa, hukunci ne na biya ma waɗansu buƙata. To sannan kuma su wayannan malamai da suke cewa wai a yanke masa hukunci, a gaggauta kashe shi, to in an kashe shi wa zai dawoma a cikin mu?
Lallai kam.
Akwai wani shatan ƙasan Inyamurai da ake ce masa Sa'o Sadebe. A lokacin da su mashahuran mawaƙa ne guda uku a arewa tana da shata, a can Yarba suna da Haruna Ishola.
To su kuma sa Osadebe suke da shi. To Osadebe da ya fahimci cewa maƙiyansa suna so su yi masa makirci har ma su raba shi da duniya don ya shahara. To shine wata waƙa yake cewa, to shin in an ka kashe ni, ‘'ya'yana za su amsa sunanka ne? Kadarori na za su zama naka ne? Ko kuma shin waɗannan waƙe da ne da za a ce naka ne, za a maida maka, nawa zai zama naka ne? To duk waɗannan abu, kai menene banda bakanta musulunci da bakanta sunan musulunci, menene buƙatar malami a kashe ɗan uwansa? To ga wani malami a nan ya ce hukuncin da kuma ne ya yanke ma Salman Rushdie bai dace ba, an zagi manzan Allah ba a nan ba. Shi kuma yana nan yanzu yana cikin ma gwamnati, ya kuma rubuta ya ce gashi. To shin kawai kai ka za a ce ka zaga da ƙarfi kana cewa ban ɓata ba, ka ɓata ban ɓata, haka shari'a take?
Allah ya kyauta.
An kuma manta akwai hadisin da wani ya zo ya ce manzan Allah na halaka, me ya faru? Na ya ce na yi zina. Aka ce manzan Allah sai ya fuskanci wani waje, sai ya koma can ɗin ya ce na yi. Sai da aka ce aka kara da dukkan ƙibloli guda biyu a guda huɗu. Sai ce to na jije ka dawo lokaci kaza. Sai ya samu waɗanda suka san shi, a je a bincika yana da alamin hauka. Aka je aka bincika. To ka kenan ashe akwai matakai. To wannan kuma shi yake cewa fa a gaban kotun wanda zai masa shari'a. To shi wannan ma wanda ya yi shari'a in ya je gaban Allah zai yi.
To lalle sai mu ce Allah ya
Eh,
Allah ya kyauta, bari dai mu je ga labarin na gaba.
sauka. To amin sun amin. Lalle ina ganin a duba wani labari na daban, domin na san cewa akwai sarƙaƙiya da yawan gaske, akwai tambayoyi da yawa wanda ya kamata a ce ma mun yi, amma dai bara mu so ma mu ce masu kallo su kuma da suka bugo su bayyana ra'ayoyinsu dangane da abin da muka tattauna kan wannan ba.
suna iyawa. Ai ra'ayinsu ne.
Zan so a ce na mu duba kwamitin Gudaji Kazaure da yake zargin babban banki da almundanan naira tiriliyan 89 wanda aka samu sa'insa tsakanin ita fadar gwamnati ta fito ta karyata, wanda dai ba a ji shugaban kasa da yawunsa ya fito ya yi maganar nan ba. Abin da kuma sai ƙara jan hankali 'yan Najeriya. Me kake ganin Gudaji Kazaure yake nufi da wannan, wanda Garba Shehu ya fito ya ce haramtaccen kwamiti ne wannan kwamitin, dama ƙarya ne, babu shi kwata-kwata?
A ka'idan tafiyar da gwamnati na irin wannan zamani, akwai abubuwan da ake yi a ce za a ja hankalin talakawa. Akan tada ƙura ana zaman lafiya domin a biya wata buƙata.
To fa.
Akan kuma maida, akan kwashe hankalin jama'a zuwa ga wani abu domin sabida a yi wani abu.
To.
A tsakanin layuka guda biyun za ka karanci abin da ke gudana yanzu.
Na.
Gudaji Kazaure ya ce shugaban ƙasa ya kira shi ya ce masa tsakanin ni da kai ka je kai bincike akan kaza da kaza da kaza. To a wannan a ka'idan gwamnati ba kwamiti ba ne.
Na'am.
Domin kwamiti akan ambata ne, akan kattaba a ce a kuma saka, kuma kwamiti mutum bai zama mutum ɗaya.
Ware
To a ce da wane da wane da wane a ba su abin da ake cewa appointment letter.
a wannan kwamitin.
Yawwa, a kuma zo a rantsar, ko shi shugaban ƙasa ya rantsar da kwamiti ɗin ko sakataren gwamnati ya rantsar da kwamiti. To kaga idan haka ta faru, halastaccen kwamiti sai a ɗauko kuɗi daga taskar gwamnati a ba su domin su tafiyar da kwamitin ɗin, inda za su a ba su inda za su na zama, a ba su kuɗin shan shayi da kuɗin kowane zama da suka yi, ga abin da za a ba su sitting allowance da sauransu. To wannan bai faru ba. Gudaji Kazaure ya fito ya ce a'a, tsakaninsa da shi da shugaban ƙasa sai wa? Sai Allah ko? Sai ya ce masa ka je ka yi wannan bincike. To shi kenan, da wani abubuwa za ka yi binciken? Na farko ba a baka leta ba inda baki aka gaya masa, saboda haka da wani dalili zai je Central Bank ya ce ya je binciken waɗannan abubuwa? Sannan in shi ne ciyaman ɗin, wane ne sakatare?
Shi dai shine sakataren a cikin kwamiti ɗin, kamar yadda aka bayyana, ya bayyana sunan akwai DSS a ciki, sannan kuma akwai ministan kuɗi, sannan kuma akwai a tsohon wanda da shafi NIA da kuma wato a tsohon commissioner of police.
To waye ciyaman ɗin? Good. An rantsar da su? In ka kafa kwamiti baka rantsar da shi ba, bai samu bakin na constitution ba.
To na na'am.
To ni abin da nake gudu, ta yiwu akwai abin da ake so a yi na a kawar da hankalin jama'a domin a yi waɗansu abubuwa.
Na'am.
Lokacin da waɗansu turawa, sarkin Ingila ya tsine musu, suka je suka kafa Amerika. To da suka je lokacin da suke so su gusar da Indiyan daji a wajaje masu albarkatun gwalagwalai da sauransu. To su suka san fitinar da suka tada, ana duban can amma kuma su suna yin wani abu ana. Kuma wannan sai ya zama al'ada na gwamnatocin zamani. Idan ana so a yi wani abu, to sai a Karkatar da hankulan mutane akan wani abu daban. Duk jama'a su koma abin nan. Me zai hana kwamiti in ko shugaban ƙasa gaya masa wannan magana, in dai ba a rantsar da kwamiti ɗin ba, to a shari'a bai da wani matsayi. Mun san ana almundahana, ana wawushe dukiyar jama'a, amma in ana so a kama ɓarawo, a bi hanyoyin da ake kama shi. In yanzu ni ko kai ko Hajiya Fati, wani mu ya kama ɓarawo, ya je ya yi masa kurkuku a gida, ya kulle shi, ya ce ya ɗaure shi shekara kaza, to a doka bai yi ba.
Lalle fa.
In muka kama wanda doka ta ba wa izinin ya je ya zartar da hukunci, shi za mu miƙa. Kowanmu na iya kama ɓarawo, gaskiya ne. Ɗan sanda shi ya fi ƙarfin ya, shi ne ya fi dacewa ya kama ɓarawo. Duk mai ɗamara shi ne, ko daga ba kowane sibiliyan na iya kama ɓarawo. A unguwa muna iya kama ɓarawo, amma me za mu yi? Mu damƙa shi ma hannun ɗan sanda, domin shi doka ta ce. Saboda haka an ci kuɗi, an tara kuɗi, mu dai kawai a gaya mana ina kuɗin suke. Maimakon Gudaji ya zo ya ce shi ne kaza, shi kuma Garba Shehu ya zo ya ce shi ne kaza. A'a, abin da muke so mu shi ne, mu ji shi ne gwamnatin tarayya ta ce ga inda kuɗi suka shiga ko kuma ga inda suke.
Na'am.
Amma in an samu wasa da hankali, to ba su ba ne za su faɗa ba.
To amma aka rauka Allah ba ka ganin cewar har yanzu a cikin waɗannan mutanen da suka aka ambaci sunansu ba wanda ya fito ya ƙaryata Gudaji Kazaure?
La'alla sai gwamnati mai zuwa. Ashe na ce maka ko ta zama wani dabara na ɗauki hankali. Akwai lokacin da tsohon shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa Yar'adua
Na'am.
jikinsa ya hana shi ya zo ya yi adiresin, ya zo ya gabatar da budget ma. To a lokacin me ya faru? Maimakon a faɗa, ba a so a faɗi abin da yake damunsa, sai aka ce a'a, ai yanzu ana rigima. Su 'yan House of Assembly sun ce ba za su je wajen sanatoci ba, su kuma sanatoci sun ce ba za su je wajen abu nan ba.
Sun ce
Haka aka yi ta yi.
lalle tabbas.
To saboda haka in ka san makaranta political science, sun san yadda ake janye hankalin jama'a ai abu kaza. Ko da a yaƙin Gulf ya kaga sai aka ce ana so kawai a auka ma Iraki a saci mai, za aka ce ai Saddam yana da, wai Saddam yana da abun da a cikin minti 3 zai sake ya rugurguza duniya, wanda ke ko American bata yawwa.
Na'am. Bata mallaki wannan ba.
To kaga a haka din aka tafi, kuma a haka din aka je aka yaƙi, a haka din mutane miliyoyi suka rasa rayukansu. Saboda haka mu abin da muke ƙoƙari mu ce shine, in gaskiya ne ana iya ce, ana iya fitowa guda, maimakon Garba Shehu ya ce mana ba kwamitin sa ba halaccece ba ne, ya fito ya gaya mana ina kuɗi suka dosa, ina kuɗin suke. Suna Central Bank? Eh, suna Central Bank. Central Bank kuma namu ne duk 'yan Najeriya. Kaga idan taskirar mu ce ko?
Eh,
Yawa, idan kana neman kuɗin ka ka dudduba kaga yana aljihunka, to ba za ka tambaya kuma?
shikenan.
To ka gani, saboda haka su gaya mana kuɗin ina yake, maimakon wannan ce eh amina zaɓe za mu yi, a bar mu mu ci gaba da mu nitsu.
Kuce da ake ta yi.
Akwai 'yan takarar shugaban ƙasa masu yawa, a bar mana hankalinmu ya kasance a jikinmu, mu dubi 'yan takarar nan, mu auna su, mu ce ga abin da wannan zai yi, mu ji alƙawuransu. Shin irin alƙawuran da ne kuma wanda kaman zai je ake aike ne? In mutum ya ce maka zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, ka dube shi da kyau, zai iya maka haka ɗin? In wani ya ce a duk ran da kuka abin nan ɗina, ba dai kwanan nan ko World Cup ma mun kasa zuwa ba, to ni da kaina zan tuɓe uniform, in je zan tuɓe babban riga a matsayina na shugaban ƙasa, in je yi training nasu. Sai mu dube, a'a ranka da shekarun ka nawa yanzu, ko ba gane ba?
Lalle fa.
Yawwa, kuma ko kana yaro ma wane ne, ko sanda kake saurayi ma kai Christian Chukwu ne ko kuma wane ne a cikin ya ƙwallo. So wa'annan duk za mu duba, su bar mu, su bar 'yan Najeriya su nutsu, kar su yi zaɓen tumun dare, ko ba gane ba?
Na'am.
Ba wai dole a kawo mana maganganun abin da yake ba za mu san kansa ba.
Na'am. To baya ga wannan, a gurguje kafin zuwa hutun rabin lokaci, mu kalli ɓangaren ƙungiyar nan ta Miyetti Allah wanda suka caccaki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, suke cewa bai tsinana musu komai ba, kuma sun yi ruwa da tsaki wajen kawo shi kan wannan mulki, amma an yi watsi da su.
Mm. Mm. Mm.
Ya kake kallon wannan maganar?
Gaskiya ne, sun an ci gari da su, sun kasa kama koda kuturun bawa. Sun sha wahala, Miyetti Allah Fulani sun shiga cikin halin kakani kayi. To amma sai su gane cewa Janar Buhari ba su kaɗai ma irin wannan alkawarin da ba cikawa ba. Yanzu dai duk abin da Miyetti Allah za su ce, kawai su ci gaba da abin da suke yi, su kuma buɗe idanunsu, domin illan abu shine a cuce ka a waje guda sau biyu.
Na'am.
Lokaci ya dawo da za su nuna cewa su suna da hankali, suna da basira, suna da hangen nesa.
Cewa kowa tuna ba kaga bai ji daɗin bara bai ji daɗin bana ba kenan ko?
Mm.
To yanzu ya kamata su duba akwai 'yan takara ga sunan da yawan gaske. Akwai wanda ya ɗauko, akwai ɗan kudu, akwai ɗan arewa. Ɗan arewa ya ɗauko inyamuri, ɗan kudu ya ɗauko babarbare, bawan Fulani.
Na'am, lallai fa.
Kawai bawan su.
Mm. Na'am.
Yawwa, akwai kuma wanda ya ɗauko, akwai Bayarabin shi kuma da ya ɗauko inyamuri a ƙarƙashin jam'iyyar kuma arewa kamar Kola Abiola. Ya ɗauko ɗan kudu, kaga ya yi PRP. Ya ɗauko kuma wani daga ba daga nan ba, akwai kuma shi kuma wani inyamuri shi kuma wanda ya ɗauko ɗan arewa. To saboda haka duk su duba yanzu su ga wane ne zai biya musu buƙata. Sa'an nan su Miyetti Allah ɗin duk da abin da ya same su ci gaba da yetti kam ai godiya ko?
Mm.
Mun gode, a ci gaba da godiya Allah tun da har yanzu suna nan ko?
Na'am. Eh.
Tuna baki dariya. Su ci gaba su gode ma Allah kuma su sake buɗe idanuwansu su je.
Mm.
Wani abin da ake zargi shine maimakon su ɗauki mataki bai guda, sai kowa ke ganin shine shugaba, ga abin da zai ce, ga abin da zai ce, ga abin da zai ce. Sa'an nan kuma ƙabilanci za a yi ko kuma za a duba wane ne zai yi aiki. A zamanin Buhari mai suka duba? Buhari ya kwama da wane ne a lokacin Jonathan ko?
Na'am.
A tarihi da Ijo da Fulani suna da dangantaka, kamar yadda Bayarabe da Babarbare suke da dangantaka.
Babarbare.
Za ga duk al'adunsu ɗaya. Ranar na ga shugaban Ijo, wannan dattijan nan, yawa wanda ya taɓa minista na communication, ko yanzu za ka ji yana maganan Ijo da sauransu, shekaransa kusa 90 da to kuma yana sosai sosai.
Na'am. Eh.
Sai na ce masa da Ijo da Fulani suna da tarihi, yan uwa ne. Sai ya ce shi bai taɓa jin haka ba. Na ce haka ne baba. Ya ce mana, ya ce shi yasa Ijon, shi yasa Fulani suke so su ƙwace mana yanki. Na ce ai da Bafulatani da Ijon duka ba su riƙe waje. Bafulatani in yana waje in ya ga ba abin da shanunsa za su ci zai bar wajen. Haka Ijo shi ma yana bin ruwa ne kawai.
Na'am.
In ya ji inda kifi ya fi daɗi, ya fi garɗi, ya fi kasuwa, zai iya barin inda yake koma idan muke da.
Na'am.
So abin da muke ƙoƙari mu ce shine yanzu Fulanin sai su duba Allah wancan lokacin ko sun duba kabilanci ne ko sun ga nasu ne, to kuma nasu sai ya gaza biya musu buƙata. To yanzu kuma fa yanzu ma mun san suna da Fulani a cikin tafiya ɗin. To yanzu kuma yanzu a duba cancanta.
Mm.
Bayan cancanta kuma a je a faɗi a rawar da za a taka domin wanda ake so ɗin ya ci zaɓe. Walau wancan lokacin Buhari bai san ƙoƙarin da suka yi ba, shi yasa yawa, ko kuma abubuwan ne suka masu yawa, ko kuma sun zaɓi tsoho wanda shekarunsa suka yi yawa ba dole ya tuna abubuwa ba. To yanzu ya kamata su je a ga su yi rawa, su fito cikin da'irar da ake buga kalangu, su yi rawa, matansu su yi guda a san suna wajen, da wanda ya kiɗan da 'yan kallo duka su san sun taka rawa.
Mm.
Mm.
Saboda haka da zarar an ci zaɓe su zo su ce to ina alƙawali, tunda alƙawalinsu ya bambanta da alƙawuran da ake wa mutanen birni.
Na'am.
Domin wanda yake zaune da a birni alƙawarin da za a mashi daban ne, wanda za a yake zaune a ƙauye alƙawarin da za a yi wa wanda yake zaune a Abuja alƙawarin za a ja masa wutar lantarki ne, aka gana da ita dama.
Mm.
Mm.
To ga mutumin ƙauye fa. To kai ko Bafulatani, Bafulanin ga sunan sun kasu kashi kashi, akwai Fulanin gida, akwai kuma Fulani na jeji, akwai kuma bororo.
Na jeji. Na'am.
Wanda ke shi bororo kan ma bai da ma lokacin da zai zo jefa ƙuri'a.
Gaskiya.
Lallai ka.
Ƙwarai da gaske shi bai da ma cikin daji, shi bai da ma in ka nemi wata takarda shin ta ɗan ƙasa ne, ta driving
Mm.
Bai da komai.
license ne, bai da komai shi.
Eh.
To yanzu ya kamata a haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Taɓɗijan.
Na ji suna ana ta samun matsaloli wajen zaɓen shugabanni da sauransu. Sa'annan shugabannin ma ana faɗan ga yanda wane, ga wanda ya ne, ga wanda ya wane, duk wannan ana samun su a cikin kowace irin tafiya. To amma ya kamata su haɗa ƙarfi da ƙarfe kuma su san muhimmancin gidajen jaridu.
Mm.
Dole ba sai ranar da suke fushi ba ne za a gansu a shafukan jaridu ba. A'a, ranar da Aka yi ma wani rashin adalci su ce ba a kyauta ba. To ranar da kuma su suka ce an musu rashin adalci, to shi wannan da suka ce ba a kyauta ba lokacin da aka masa rashin adalci, shi ma zai zo ya goya musu baya. Saboda haka kada Miyetti Allah ta zamanto kamar bishiya ƙwaya ɗaya a cikin daji Sahara. Dole su tafi da abokanansu, yan uwansu, waɗansu ƙabilun da sauransu. Damuwan shine Fulani sun yadda su minority ne, har yanzu ba su yadda ba, kuma sun shiga kowane gida a ƙasar Hausa.
Mm.
Hatta gidan Shehun Borno za ka samu Fulani a ciki. So gidan duka gidan sarauta za ka same su, kuma gidaje da dama da saboda haka yanzu sun yadda. Kuma wane ne ma ba Fulatani?
Na'am.
In ni uwata ubana Fulani ne, amma kuma ban iya Fulatanci ba, shin yanzu ni ba Fulatani ne ko ni ba Haushe ne? Kaga nan ma akwai abin duba a ciki. Saboda haka ya kamata a ba wa Fulatancin shi kansa definition da ya dace da shi. Domin yanzu kamar ni, wal ni ina jin Fulatanci, amma ga wanda bai jin Fulatanci yake kamar ni haka, in ka ce masa shi ba Fulatani ba ne, ka cutar da shi. Shi in kana jin yare ne, kai ne mai jin yaren, ko kuma kana jin yaren ne kamar yadda yanzu muke jin Turanci, mu Turawa ne.
Mm.
Na je wajen wani taro, wani Farfesa yake cewa ai in dai kawai kana jin yare kai shi ne. Na ce mata yanzu ni da nake jin Fulatanci, nake jin Hausa, nake jin waɗansu yaruka kamar ƙari guda biyu, ya nuna to ni wane ne kenan, tunda yaruka huɗu nake ji.
Lallai kam.
To muka yi ta abin da haka. So wannan da ya kamata dai mu ƙoƙari dai mu
To bari mu koma ga masu kallo buɗe layukan waya.
Na'am, to bismillah.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci sharhin da aka yi da kuma labaran da muka karanta. A dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kan lokacin ku ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar. Abdul Fattah, barkanmu da dawowa.
To wannan haka yake masu kallo, shirin da yana tattauna tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya kuma mai shari'a kan al'amuran da kullum. Ga dai lambar wayar da aka akwatin talabijin ɗin ku ta da za ku shigo kuma da gudunmawa ku, kar a faɗi wani magana saɓanin abin da muke tattaunawa a ciki. Idan ko mutum ya ɗauko wani layi muna iya katse shi. To ga kiranmu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abdul Fattah Hassan, kai da Bakano wannan da babban bako Malam Ibrahim Gamawa dan kishin kasa mai kamanta adalci a duk lokacin da zai maganganun shi, ina muku barka da safiya.
To barka ka dai.
To barkan ka dai.
faɗaɗa kenan.
Kai tsaye suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am.
Abdul Fattah Hassan, Malam Ibrahim Gamawa ya yi batutuwa masu mahimmanci, amma akwai inda ƙwaƙwalwa na ta ɗan yi rawa ne wuri ɗaya, nake sa mai tambaya ɗaya mu fahimtar da ni. A zan ɗauki batutuwa guda biyu a gurguje, amma abu zan ɗauki batun Malam Abdul Jabbar, shi ina son ya fahimtar da ni. A lallai Malam Abdul Jabbar ni ina daga cikin mutumin da nake son shi so na hakika, ina bibiyar karatunsa tun lokacin da na zauna a Kano, nakan je har majalisinsa. Daga baya kuma akwai waɗansu abubuwa da ni na faɗan fahimta. Abin da na fahimta shine kamar haka: idan Malam Abdul Jabbar ya zo zai yi maganganu, wani lokaci yana da kausasan kalamai, yana da maganganu masu zafi a irin da ba nan ya kamata ya yi ba. Idan kuma kamar yadda ya faɗi, Tarihin jihar Kano ba zai tabbata ba sai an haɗa da gidan Malam Nasiru Kabara, saboda gida da gidan tarbiyya, gidan ilimi, gidan da al'ummar musulunci suka taru da shi, musamman mu al'umma arewacin Najeriya. Muna jinjina mu wannan gida, ko Malam Nasiru Kabara Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwancinsa. Kuma muna kallon kiman darajar garin, kuma mun tabbatar da Malam Abdul Jabbar idan ana gadon karatu to ya gada, amma karatu ya kamata magani ne a cikin ayyukanka da kuma irin tarbiyyar da ka samu. Lokaci kamar yadda na faɗi, a fahimci magana na, ina ta Malam Ibrahim Gama ya fahimci magana tambayin da nake son masa. Malam Abdul Jabbar idan ya fito ko wani kalami ne zai yi, zaka ji yayi kalamin kamar ba tarbiyya a ciki, kamar ba da bai kamar duba gidan da ya fito. Kuma abu na gaba, Malam Abdul Jabbar kalaman da aka ce ya faɗa, ai an ce ya zo ya kare kanshi, an sa masa inda a wurin da ya maganar, kuma duniya tana kallo. Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara ya kasa kare kanshi. Yana daga cikin abin da ya sa mu 'yan Najeriya muka ce to bayi da hujja kenan. Ina sai mu ƙarin bayani a nan wurin. A gurguje kuma zan kalli maganar guda duka zaure. Lalle kullum muna faɗi, wannan shine ya nuna cewa mun zaɓi shugaban ƙasar da bai kamata mu zaɓe shi ba. Na yi mamaki ana maganar tiriliyoyi ba maganar dala ba, a ce shugaban ƙasa mai magana da ya mutu Garba Shehu ya fito ya ce wannan kwamiti ba sanin shugaban ƙasa ba. Guda duka zaure a matsayin ɗan majalisa, sabis ɗan majalisa ya fito, kuma yana daga cikin wasu ya Buhari. Kowa ya san guda duka zaure ɗan majalisa ne wanda ya masoyin APC ko mai kare shugaban ƙasa, ya ce shugaban ƙasa ya sa shi. Yanzu inda shugaban ƙasa tsayayye ya kamata ce an kayo, ba mu ji bakin dare Muhammadu Buhari ba, saboda Garba Shehu ya saba yin kayan warwara, ya ce kaza an jima ya warware. Shi yasa da mun ji magana a bakin Garba Shehu muna ɗaukar magana da irin na teburin mai shayi. Shi yasa muke cewa shugaban ƙasa ya gaza, ya kasa, ba irin shugaban ƙasar da ya kamata mu zaɓa ba ne, saboda bai tsaya tsayin daka akan abin da muka zaɓe shi ba. Daga ƙarshe ina kira ga 'yan Najeriya su canza wannan gwamnatin. Gwamnati ne wanda ta gaza, ta kasa, ba ta yin abin da ya kamata. Allah ka ba mu shugabanni na gari waɗanda za su tsaya mana inda ya kamata tsaya mana, su kare haƙoƙunan mu, mu kuma yi masa adalci su ma su yi mana. Da fatan Allah mai da bako gida lafiya. Awwal Abbas a faɗa daga birnin Zaria. Na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare?
Ina fata ina muku fatan alkhairi da fatan kun tashi lafiya da kai da babban bakonka Ibrahim Gamawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi.
Muna godiya.
Masha Allah, kuma labarin da ya ɗau hankali na nima, wato labari na wannan shi bincike da aka sani da ya ce shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba shi aiki. To a zahirin gaskiya shi wannan bincike ko da yana da nakasu, to babu wanda ya kama shi nakasu wato sai shugaban kasa Muhammadu Buhari. Saboda ni saboda shi ka zaure faifa ya nuna cewa akwai sa hannun shugaban kasa Muhammadu Buhari. To wannan ya nuna maka cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari hatta da dokokin ƙasar nan babu wanda ya sani, tunda in akwai sanin doka ga al'amarin nan wannan tabargaza ba za ta faru ba. Don wannan mummunan abu ne da zai bata ma wannan gwamnati suna. Kuma Malam Garba Shehu da zai yi irin wannan maganganu, Buraji bai ce shi ya bashi aiki, ya ce shugaban kasa Muhammadu Buhari shi ya bashi aiki. To kaga idan har abun yana so ya kare gwamnatin ne, sai ya ce to shi Gudaji an bashi wannan aiki ne amma a gurɓataccen hanya, amma mi yanzu ana daidai yadda za a nemo wata hanya mai wadda za a mai inganci wadda za a yi wannan bincike a gano cewa an yi wannan abu a tsarin doka yadda doka ta amince da a yi, wanda sabanin abin da aka ba Kazaure ya yi. To kaga ba haka Garba Shehu ya yi ba, sai dai karya ta ce karya ne. Kuma su wanda duk aka zana akan wannan ayyuka babu wani wanda ya hito wanda ya karyata sai shi kadai, wanda har babu sunan shi a cikin wannan bincike. To kaga wannan al'amari ya nuna cewa gwamnatin nan a zahirin gaskiya ba ta da kwarewa, kuma shi yasa duk abubuwa a ƙasar nan suke dagwalgwajewa, saboda waɗanda suka kamata a yi ba aiki ba a ba su a tsarin doka yadda ya kamata, kuma in ba su yi ba ba a yi bincike yadda doka ya kamata. Kwamiti ma kwamiti nawa aka naɗa kwamiti ga wani ma'aikatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yadda ka san kwamiti ne na yan ƙwayar a shayi a tashi shine ake yi. Mun ga yadda aka yi da Ibrahim Magu, bayan an yi bincike an gano badakala kuma ana neman a ƙara masa matsayi a ma'aikatarsa. To wannan shi ya kawo lalacewar gwamnati a cikin ƙasar nan. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya shirya da shugabanninmu, ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Amma dai wannan al'amari muna fatan a yi bincike a yi gyara na gaskiya. Tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Mazarin Duri.
To muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da safiya.
Abdul Fatah da Malama Fa'iza Fatima da babban bako, ina muku barka da safiya.
To barkan ka.
Abdul Fatah, gurguje ina ganin ko Fatima ta ɗauke maka shayin ka ne yau, don na ji ka kana ɗan taushi taushi.
To na ne ba dai ban gani ba, amma dai ana tashi motar ta zan je nufa.
To alhamdulillah, a gurguje abin da ya ɗauki hankali na, Abdul Fatah, duk da babban bako ba a kai a wurin ba, a cikin bayanin da sharfin da ya a yanzu a na maganar Tinubu da zai yashe kogin Niger. To abin mamaki, ina ganin Tinubu ya riƙa bai Najeriya ne ko dai abin ne cikin ɗayan biyu dai, ko waye bai da gaskiya a cikin, to ban sani ba. Saboda mu dai a sanin mu Buhari ya ce ya gama, an je da mawaƙin shi, an je a abin nan a baro, an yi waƙa, an yi rawa, mun ga ruwa. To shi abin nan yana nuna mana ƙarya ne. To kaga tsoron Tinubu da muke ji ya zama gaskiya. A inda Buhari ya gama, inda ya tsaya nan zai dora. To menene zai yi a wurin? Don an riga an gama aiki. Ya kamata ya gaya ma 'yan Najeriya wani sabon abin da zai yi, amma ba inda aka gama ba ka ce za ka yi. To kaga ɓanna kenan za a yi. To saboda haka ya sake muna wani aiki, mu dai wanga mun san an gama shi. Sai maganar kasan a Abdul Fatah, ina ganin kamar da ni ban ɗauka, kamar yadda na sani 'yan jaridu ba su da tsoro, suna shiga lungu da sako. To me yasa 'yan jaridu wai sassan Naija ya zama da wahala a gare su? Shin su ma suna tsoro a ɗauke su ne a koma ana janga? Shi yasa to maganar mota da haɗarin mota da aka kawo, wallahi idan zan riƙa gaya maka ba sai za a share wata baka ji mummunan haɗari ba, daga nan mutum 10 sun mutu sai mutum 7, ba abin daɗin faɗi ba ne ma. Mu kashin barayi ma da wanda za mu ji mu da barayi da ke kashe mu za mu ji ko da haɗarin mota da wanda kullum kullum ake kenan. To saboda ka shaza mukan wani zai zo gaban ku yana ƙarya sabu ya samu wuri, duniya na kallon shi, ya ba mu jin daɗin wannan abu. Yana muku fata alkhairi, wani Allah ta shi lafiya.
To muna godiya. Na ga kiranmu na kusa da ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa da fata barka da safiya.
To barkan ka ne.
Malama kuma da babban bako, ina muku barka da ƙoƙari.
To barka da shigowa cikin shirin.
Suna na Sani Sulalan da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To Allah Sunusi, ba tare da kai.
Na farko na ji duka bayanan da babban bako yi game da Sheikh Abdul Jabbar da kuma sauran bayanan da fito. To hakikanin gaskiya mu a matsayin ɗan ƙasa kuma wanda muke bibiya abubuwan da ke faruwa, mu yi mamaki game da irin yadda aka yi wa'annan bayanai, domin lokacin da aka kai shi Abdul Jabbar kafin a kai kotu, mun san an shi muƙabala da shi kan shi da kan shi ya nemi cewa a zo a yi wannan muhawarar domin a warware matsalolin da ake ganin cewa ya haifar. To a wannan wurin lokacin da aka yi wannan, an yi shi kai tsaye, an sa kafafen yaɗa labarai da al'umma da dama a duniya sun ga da aka yi wannan, ya tabbatar da cewa lokacin da ake bashi ya yi kaɗan, amma su lokacin da suke aka ba su bai tabbatar musu da cewa bai musu kaɗan ba, ya ishe su suka tambaye shi, ka ce wuri kaza an yi kaza buɗo, hadisi kaza ka ce kaza buɗo, kuma wannan ya gaza ba da wa'annan ke sun aka kai shi kotu daga ƙarshe, kuma aka tabbatar da cewa wannan laifi ya aikata shi. To ni a nawa fahimta ina ganin cewa dama doka ta yi daidai, amma inda aka yi kuskure wuri ɗaya ne. Wannan shari'a ce wadda ya kamata a gama ta cikin wannan lokaci. Wannan jan kafan da aka yi shi ɗaya ne zan iya cewa kuskure ne, amma ina ganin matakin da aka ɗauka ya yi daidai, domin an saba yin ire-iren wa'annan kalamai mara daɗi ga duniya, kuma ba ma ganin abin da ake yi. To in dai har da gaske ake kuma addinin na ake kariya, to ya kamata duk wanda ya wani magana wadda bata dace ba, ƙungiyoyin addini da kuma shugabanni su yi to su yi turda shi, kuma a kama shi a hukunta shi daidai ne da doka ta tada, domin ya zama izina ga al'umma. Sai kuma bayan da ake na Gudaje Kazaure, har yau wajiya mu ɗan ƙasa mun tabbatar da cewa bayanan da Gudaje Kazaure yake yi yana kan gaskiya, domin ya ambato wasu manyan-manyan mutane a wannan ƙasa, ko da giya ta tana da wahala ka musu kazafi. Na ɗaya akwai shugaban tsaro na farin kaya, akwai shugaban alƙalin alƙalai na ƙasa, akwai shi kan shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duk ya zaino su ya ce shi Buhari shi ya bada wannan kwamiti, ko kuma wannan darakta Edo da alƙalan alƙalai da makamantansu su ne suna membobi na wannan kwamiti. Har Yau babu mutum ɗaya da ya ce wannan magana da ɗan majalisar nan guda duka zaure ba gaskiya ba, ya musu kazafi. Da ƙarshe ma hakimin da aka ga an samu hannu, shugaban ƙasa ya samu shi hannu na ya ba shi wannan mukami na cewa ya je ya gudanar da wannan bincike. To mun tabbatar da cewa Garba Shehu bayanan da yake yi ba sahihai ba ne. Mun fi gamsuwa da kalaman da ɗan majalisar tarayya guda duka zaure ke yi. Amma kiran mu shi ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kakkaɓe kuɗi idan bai biya ba. Muna fatan masu kallo da masu saurare suna jin kalaman da muke yi su gaggauta gaya wa shugaban ƙasa ya fito ma 'yan ƙasa jawabi game da wannan almundahana da ake samu. Duk da ba za mu yi ba, masana da dama sun tabbatar da cewa ba a taɓa gwamnatin da ta yi cin hanci da rashawa ba irin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To sai ga wannan mugunya babban annoba ta taso, an tabbatar da cewa an sace mana kuɗi kimanin naira tiriliyan 89. Har yau ba mu ji muryar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, sai dai 'yan gani na iya wa'anda kullum ba ma jan kalaman da za su yi domin 'yan ƙasa su yi maraba da gwamnati, sai jawo ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bakin jini suka yi. Irin kalaman Garba Shehu muna tur da su ko yaushe, duk inda Garba Shehu ya rubutu ko ya kalamai muna tur da shi, muna Allah wadai da wannan kalamai da yake yi. Da fatan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi muke bi bashi, shi muka zaɓa, ya zaɓo ba ta gari suke kwashe mana kuɗaɗe. Muna kira da babban murya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito mana bayani dalla dalla yadda wannan kwamiti ya kafa shi da kuma abin da suka gani, kuma a tabbatar da cewa an dawo ma 'yan ƙasa da kuɗaɗen su. Kuɗaɗen nan namu ne ba na wani ba ne, amma saboda amfana da suke yi sun ja baki sun shiru. To muddin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai da hannu ga wannan ɓacewa kuɗi, to ya fito mana jawabi, muna saurari daga gare shi. Da fatan Allah ya babban bako gida lafiya. Daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To da wannan kira da Sunusi Lalo Gusau za mu dakata da ɗaukar kira mu ba bako mu dama domin taliki, kasancewar lokaci ya tafi, za mu baka minti 4.
To sirki na a faɗaɗa ya ce ai abin da ya bani, abin da nake so in maida masa yi tambayin dai akan batun Malam Abdul Jabbar. Ko an takura Malam Abdul Jabbar a wajen wannan lokacin, an a wajen mukabalan nan an hana shi isasshen lokaci. Buharin nan ba su kaɗai suka karanta ba. Duk siyasar da suke ɗin nan akwai inda suka karance su, waɗansu mu ma muna cikin wanda muka karance su. Duk hadisan da yake faɗa suna ciki. Ai me yasa ba a yarda a kotun ya buɗe a nuna ba? Akwai su. Kawai abin da suke cajin su shine ya za ku ce manzon Allah ya yi abu kaman kwarto.
Na'am.
To kuma duk wanda ya sani akwai abin da Balarabe ke cewa kafu tashbihi.
Na'am.
Kafu ne na nuna abu yayi kama da kaza. Idanunta kaman farin wata, ai kaga ba farin watan ba. Duk yana abubuwan da ake faɗa, manzo wa iyazu billah ya aikata kaza, wa yayi kaza, duk suna cikin hadisan nan. Ko a sani ko minti 10 ba su ba shi daman ya nuna ba, suna nan, ba a goge Buharin ba. Kuma ba a yi masa adalci wajen wannan binciken. Amma kawai aka ce a'a, to wai da ya zo sharhi ne yake cewa ya za a kwatanta manzo Allah kaman kwarto, to wai ya zai ce manzo Allah kaman kwarto? Sai aka cire ka ɗin, sai aka ce ya ce manzo Allah wa iyazu billah, sai aka ambaci wannan kalma ɗin. Wanda kuma haka ne su ma sun maimaita a gaban kotu ɗin. Saboda haka wannan mala Awal a faɗaɗa ka koma kai ta sauraron abin da zaka tsinta. Dama kowane malami kakan tsinci abin da ka fahimta ka bar masa abin da kai ba ka fahimta ba. Amma yanzu a zo a ce to shin a dokan Bature, wanda kuma haka yake a dokan musulunci, cewa gara ka saki mai laifi 10 bisa rashin kwakwaran hujja da ka kashe, da ka hukunta wanda bai da laifi mutum ɗaya. Me tafiyan Malam Abdul kiyama me zai kari waɗanda suke so ya tafi ɗin? Kuma wannan karo shine ma fi muni, duk yan gani kashenin manzan Allah ba su ji daɗin wannan hukunci ba. Ya nuna cewa bai yi ba kenan. Yan gani kashenin manzan Allah waɗanda yake idan suka ji an taɓa manzan Allah ba abin da ba za su iya yi ba, to yau su suke bakin ciki da wannan hukunci, don sun san hukunci, don sun san hujjojin da aka gabatar ba hujjoji ba ne. Mutum yana cewa ban yi ba, alƙali ne ke cewa ka yi, zan hukunta. Ta ina aka taɓa wannan hukunci?
Na'am.
Akwai kuma wanda ya magana akan menene Gudaji Kazaure. To ni zan ce ka cakau laifin na shugaban kasa ne. In kwamiti ne ya kafa na Gudaji, shi kansa ya sani, ya san da sani, tsohon shugaban kasa, tsohon minista, yanzu kuma minista, tsohon komanda, tsohon general, ya san cewa an ka kafa kwamiti in baka zo ka rantsar da shi kamar ba komai bane.
Ba doka ba.
Ba doka ba ne, ba wanda zai bashi ofis ya ce, amma inda kwamiti ne ya ce muna zaune a nan, kai babban gwamnan banki mun gayyace ka, ka zo ranar kaza kai ba mu bahasi akan wannan kuɗin. To yanzu bai ba su takarda ba, kawai magana ne faɗa. To ya za a saurari magana?
To da kai kira kai da muna godiya da lokacin ka da ka bamu, tare da fata za a koma gida lafiya. To Fatima gare.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda shirin namu ya kasance na sharhin jaridu wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Sa'awa da hukumar gudanarwa da gidan talabijin ta Kaftan Hausa, sai bakon namu Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, sai abokan aikinmu da suka taya suka zo shirin ya zo muku, sai kuma masu kallo, muna godiya da lokacin da kuka ba mu dama. Kowa ra'ayinsa ne, kowa kuma da fahimtarsa dangane da wannan rayuwa din, tare da fatan Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon.